ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Maliku ya kalle shi sai ya wuce. Can sai aka yi muwafaka. Maliku ya zo dab da shi, sai wani ya ambaci sunan Annabi alaihi salam, sai Saktiyani iji ya ga idan yana zuba hawaye kuka, sai Maliku ya bar abin da yake tafi ya rungume shi, sai ashe mutum ne, ashe mutum ne. Su ba sa girmanta ka sai sun ga kana kimanta Annabi alaihi salam. Girmama Annabi alaihi salam wa tawqiruhu, da kuma jin nauyinsa inda zikirihi, yayin da aka ambaci sunansa. Shi yasa mutane aka zo ana ambatan Allah suna tsalle suna juyi, to akwai matsala. In ana ambatan sa to girmamawa ake, girmamawa ake, sannan ka ɗauki abin da girma, sannan ka ji nauyinsa alaihi salatu wassalam. Za ka nan ganin kama a gaban ka yake alaihi salam. Sannan wa izkarul khushu'i, da kuma bayyana wato saduda wal inkisara, mutum ya roɓe ya zama kamar wanda wani bala'i ya same shi ya karaya, ma'a sama ya ismihi, tare da jin sunansa. Da an faɗi sunan shi kenan. Da daɗin mutane suna irin wannan. Sai ma Malik da an ambaci sunan Annabi alaihi sai kama kuka, ko ya ga ka bai san kowa ba. Da duk salaful umma haka suke. Lokacin da Maliku ya taɓa yin aikin haji, a ɗaya taɓa farin Madina, ya ce saboda kar ya bar Madina garin Annabi ne alaihi ba zai batta ba. To aka zo aikin haji ya tafi. To sai a wannan faƙihin nan na Iraki, kaji sunansa nan Saktiyani, Ayuba Saktiyani. Sai aka cire Maliku ga Ayuba Saktiyani can, sai ya kalli gurin kawai sai wuce wasu yana da wafi. In ya dawo sai almajiri sai masa ga Ayuba Saktiyani, sai ya kalle shi ya wuce. Ya shi ya gama dawafi ya zauna, almajirinsa an kewaye shi, Maliku ya kalle shi sai ya wuce. Can sai aka yi muwafaka. Maliku ya zo dab da shi, sai wani ya ambaci sunan Annabi alaihi salam, sai Saktiyani iji ya ga idan yana zuba hawaye kuka, sai Maliku ya bar abin da yake tafi ya rungume shi, sai ashe mutum ne, ashe mutum ne. Su ba sa girmanta ka sai sun ga kana kimanta Annabi alaihi salam. Ashe mutum ne, yau ina lafiya lafiya, ya gaji da almajirai, ya gaji da kaza kaza, shi yake. In an ambaci sunansa shi kenan. Haka ake yi. Saboda haka ba wanda zai zo ya sa wa ɗansa suna Muhammad kuma ya kiran sunan ya zaga. Daga jin wannan ba mutumin kirki ba ne. Allah ji kamalan Atamma. In yana sama ya ji an ambaci suna Muhammad, an faɗi magana, har sai ya sauko duk da shekarunsa. Ce waye mai wannan? In ya fita ce ku kirawo shi. Sai in ɗanka ne cire masa wannan sunan, ba a sana suna a wulakanci. In kuma ɗanka ne ka kiyaye kanka da irin wannan. Abu ne fa ba ƙarami ba. Yau wato a cikin darajar da Annabi sai ke da ita wannan sunan nasa. In aka ce sunan mutum kenan tsura, ba a kara masa wani nan ba ko nan, duk inda kai kiransa ka ce wane, ka faɗi suna ka ce Muhammad, in ta gaba kai kiransa to Allah ya dinga zuba masa albarka kenan ta gaba, saboda an faɗi sunan mutum an maimaita. In ta bayan aka zai dinga zuba masa, shi mai suna, shi mai suna. Da an ji sunansa sai girma ya kama ka. Saboda me? Saboda Allah da kansa shi ya kimanta shi. In aka zo za a yi rabon gado, in an zo gida ya ake sai a ce a kirawo masu kima, su suka san me darajar gurin, sai su ce yayi kaza yayi kaza. To Allah da kansa shi wa Annabi wannan hadisi ta inda ya kimanta shi subhanahu wa ta'ala, sai ce ya Nuhu uhbur bi salami, ya Adamu uskun anta wa zawjikal janna, wa nadainahu an ya Ibrahim, ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, ya Isa ibn Maryam anta kunta lin nasi takhizuni wa ummika Wa ummika ilahaini min dunillah, duk haka i musu, amma bai taɓa masa wannan ba. Tun da in ya tashi sai ya saka ya masa, ya girmama shi, to kowa sai ya girmama shi, kowa sai ya girmama shi. To in ta sai ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, shikenan. Amma ya ce da shi ya Muhammad bai taɓa yi ba. To anan ne ya bashi kima. Bayan ya masa wannan kuma sai ya sake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To daga kaji an ambace shi dole wannan girman izo. In ko babu to mutum da'awa yake, da'awa yake. Allah ya girmama annabi alaihi salam.
قال إسحاق التجيبي: كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بعده لا يذكرونه إلا خشوا وقشعرت جلودهم وبكوا، وكذلك كثير من التابعين منهم من يفعل ذلك محبة له وشوقا إليه.
Khashaw. ومنهم من يفعله
ومنهم من يفعله
tahayyuban wa tawqiran.
وتوقيرا.
Qala Ishaqu Tujibi, Ishaqu Tujibi yace kana ashabun nabi sallallahu alaihi wa sallama ba'dahu, sabon annabi alaihi sun kasance bayan sa, bayan ya bar duniya, la yazkurunahu, ba sa ambatan sunansa, illa khasha'u, sai sun saduda, sai zuciyar mutum ta saraya, wa qasha'arrat juludum, sai duk tsika jikinsa ta dinga tashi, wa bakau, kuma su ta kuka. Wa kazalika kasirun min tabi'ina, haka mafi yawan tabi'una su ma suka zama. Su kuma tabi'una minhum man yaf'alu zalika mahabbatan lahu wa shauqan ilai, akwai wanda yake wannan kukan da kuma saduda da zuciya take da kuma wato fatarsa ta da jikin fatarsa ta tashi. To akwai wanda yake haka mahabbatan lahu, dan ƙauna ga annabi alaihi salamu, wa shauqan ilaihi, da bege gare shi. Wa minhum, waɗansu kuma man yaf'aluhu tahayyuban, akwai wanda yake wannan saboda kwarjini, wa tauqiran, da jin nauyi. To haka ake wa annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'assalam.
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.